Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, muna gode wa Allah, muna yaba masa, muna neman taimakonsa da gafararsa da shiryarsa, muna ƙara jaddada imani ga Allah da ɗamfaruwa da dogaro izuwa gare shi. Ku sani fa duk wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya shiryar da shi, ba wanda isa ya ɓadda shi, hakanan duk wanda Allah ya ɓatar, babu wanda isa ya shiryar da shi. Ina mai shaidawa haƙiƙa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya, shi ne Ubangijin mutanen farko, abin bautan mutanen ƙarshe, shi ne abin bauta cikin sammai bakwai, shi ne abin bauta a cikin ƙasai bakwai, shi ne na farko na azali wanda babu wani kafin shi, shi ne na ƙarshe as-sarmadi wanda babu wani bayan shi, shi ne saman da babu wani a sama da shi, shi ne a can ƙasan da babu wani can ƙasa da shi, shi kuma Allah a zagaye yake da bayinsa da sanin dukkan abin da suke aikatawa. Mu sani Allah nan babu abin bauta da gaskiya sai shi, sannan dukkan makoman wata halitta tana wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda nake shaidawa lallai shugabanmu Muhammadu bawa ne na Allah, manzo ne nasa, shi ne annabinmu, masoyinmu, jagoranmu, limaminmu, mai cetonmu, ceto mai girma, babban ceto a gobe kiyama. Tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, matuƙan sammai da ƙasai suna wanzuwa, da shi da iyalansa, mazansu da matansu, manyansu da ƙananansu, da sahabansa masu albarka, tsarkaka, da duk wanda suke koyi da su, suke bin sunnansu, suke bin shiriyansu, suke bin diddiginsu da kyautatawa har izuwa ga ranar tashin kiyama. Allahumma amin. Baya haka ya ‘yan uwa musulmi masu albarka da daraja da kima, yau da gobe bisa tsawaita rayuwa da ba da lafiya, Allah ya sake nuna mana wata juma'a ta biyu bayan juma'a ta farko da muka gani wanda ta haɗu da sallan idi. Wannan ita ce juma'a ta farko bayan juma'ar idi. Ita ce juma'a ta 17 yau daidai ga watan Zulhijja na wannan shekara ta hijiriya 1446, wanda ta yi daidai da 13 ga watan 6 na shekarar miladiya 2025. Wanda sai wanda Allah ya tsawaita ransa ya ga wannan juma'an. Jiya an binne waɗansu, jiya an binne wani bawan Allah malizimcin wannan masallaci dare da rana, makarancin Alƙur'ani, jiya an binne shi. Muna roƙo Allah Ubangiji ya gafarta masa. Alhaji Saleh Mai Dubu, Allah gafarta masa, da waɗansu ‘yan uwa da yawa Allah bai nuna musu wannan juma'a ba. Mu da Allah ya nuna mana, muna gode masa, muna ƙara yaba masa. Allah ya ƙara nuna mana waɗansu juma'o'in masu yawa wanda ba sa ƙirguwa, kuma Allah ya mana albarka a rayuwar da ta rage mana. Allah Ubangiji ya sa mu cika da imani. Bayan haka ya ‘yan uwana musulmi masu albarka da daraja da ƙima, ya ‘yan uwana masoya, ya ku mumunai, musamman ma alhazai waɗanda suka ziyarci ɗakin Allah Maɗaukakin Sarki da waɗanda ba su je ba suka zauna a nan suka yi ayyukan ibadansu a goman farko na kwanakin Zulhijja, suka girmama Allah, suka gode masa, suka yi hailala, suka yi kabbara, suka yi tahmidi, suka yi tasbihi, suka yi layyansu, suka ambaci Allah a waɗannan kwanakin, suka karanta Ƙur'ani, suka azimce su, suka yi ayyukan alkhairi masu ɗimbin yawa, sannan suka zo suka yanka abin yankansu, da alhazanmu wanda kuma suka yi nasu a ƙasa mai tsarki, suka yi tsayuwan Arfa, kwanan Mina, jifan shaiɗan, kwanan Muzdalifa, ɗawaful ifada, sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, ɗawaful qudum da makamantansu, gaba ɗayanku Allah Ubangiji ya ƙara wa rayuwarku albarka, Allah ya ƙara wa dukkan abin da Allah ya mallaka wa hannayenku albarka, Allah Ubangiji ya yi wa ‘ya'ya da zuri'a albarka, ya ji kan magabata gaba ɗaya. Alhazanmu muna musu fatan hajjinsu ya zamanto hajji ne mabruri wanda bai da sakamako sai aljanna. Kuma muna sa ran insha Allahu da wanda za su mana a nan, duk da cewa waɗansu sun dawo, ya zamanto sun dawo kamar ran da iyayensu mata suka haife su, babu zunubi daidai da ƙwayan zarra. Mu ma Allah Ubangiji ya karɓa mana azumin arfan da muka yi, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce yana gafarta Zunuban shekaru 2 cikakku, daga arfan da ta wuce zuwa wannan arfan, sannan daga wannan arfan zuwa arfan baɗi da za ta zo. Duk wanda ya wannan azumin don Allah, Allah ya gafarta masa kurakuransa. Mu ma Allah ya karɓa mana, ya sanya mu cikin wanda aka tsaftace, aka wanke, aka auraye daga zunubansu. Allahumma amin. Ya alhazai, ya mahajjantan ɗakin Allah mai alfarma, ku gode wa Allah subhanahu wa ta'ala mai girma da buwaya bisa ni'imomin da ya muku, yayin da Allah ɗin ya zaɓe ku a lokuta masu tsanani, masu tsada, masu wanda ba a cika iya su, a inda aikin haji kuɗinsa da ɗawainiyarsa ya kai kusan miliyan 10 yau. Amma duk da wannan tsananin na tattalin arziki, Allah ya zaɓo ku, ya tsamo ku daga lunguna da ƙauyuka da garuruwa daban-daban, ya sanya ku cikin baƙinsa na wannan shekara, waɗanda suka hajjanci ɗakinsa mai alfarma, suka ziyarci garinsa mai alfarma, suka ziyarci birnin Madina inda manzo Allah sallallahu alaihi yake kwance, biranen da dukkan ayoyin Alƙur'ani da surorin a nan suka sauka. Duk wata sura da ka ɗauko, ko makkiyatun ce ko madaniyatun ce. Allah ya muku ni'ima kuka ziyarci waɗannan wuraren. A iya zamanku na kwanakin aikin haji, kun samu daman maƙwabtaka ta ƙud da ƙud da manzon Allah, kun samu maƙwabtaka ta ƙud da ƙud da Sayyidina Umar da Abubakar da Usman da Ali, kun samu maƙwabtaka ta ƙud da ƙud da ummahatul mu'minin, iyayenmu, iyayenku mumunai, irin suna na Aisha da matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun samu maƙwabtaka ta ƙud da ƙud da baradan sahaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda suka ba da jinanensu, suka ba da rayukansu, suka ba da dukiyoyinsu, kai suka ba da ‘ya'yansu gaba ɗaya saboda wannan addinin musuluncin ya rayu, ya yabanya, ya yaɗo har ya zo ya riske mu. Da shi muke alfahari, da shi muke taƙama a yau cewa mu musulmi ne. Duk wannan jinanensu ne da ya zuba a ƙasa, da kuɗaɗensu, da ‘ya'yansu, da iyalansu da suka bawa. Duk kwabansu na raya addinin musulunci ne, duk numfashinsu na isar da saƙon Allah ne, duk rayuwarsu da mintunansu da awowin da suka yi a rayuwarsu na yanda za a gina addini nan mu samu ne. Fajazahumullahu khairan, fajazahumullahu anna wa an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama khairal jaza. Allah saka musu da alkhairi. Hakanan tabi'ai, almajirai da ɗalibai na sahabai da tabi'ut tabi'ina da salihan bayi na Allah da shuhada'u, a iya zamanku na Madina duk kun zauna da irin waɗannan bayin Allah. Kun taka inda suka taka, kun yi sujada inda suka yi sujada, kun ɗora goshinku ma wataƙila inda manzon Allah ya taɓa ɗora nashi, kun ɗora goshinku inda Sayyidina Umar da khalifofi suka ɗora nasu, kun taka inda waɗannan bayin Allah suka taka. Ya laitani wa ya laitani wa ya laitani kuntu ma'akum fa afuza fawzan azima. Kaito, ina ma ina tare da ku a wannan aikin hajin, ni ma in samu babban rabo irin wanda kuka samu. Kun rayu a ƙasashe masu tsarki, birnin Makka da birnin Madina. To ina tunatar da ku ya ku alhazai, ku tuna irin alkawari mai ƙarfi da kuka yi da Allah tsakaninku da Allah, kuka ƙulla tsakaninku da Allah tun lokacin da kuka tsaya a miƙati, kuka tuɓe kayan gida, aka tuɓe riga, aka tuɓe wando, aka cire hatta pant ba a rage ba, hatta singileti ba a bar a jiki ba, aka yi wanka da ruwa mai tsarki, aka sanya likkafani guda biyu, maza suka ɗaura ɗaya suka yafa ɗaya. Kuka yi wa Allah alkawarin me? Kuka ce labbaik Allahumma hajjan wa umratan, labbaik Allahumma umratan mutamatti'an biha ila alhajji. Wani alkawari kuka yi wa Allah bayan kun tuɓe kayan gida, kun yanka farce, kun aske gashin jikinku, kun fito tamkar gawa, kun ɗauko ihrami guda biyu kun yafa, wanda da za ku mutu a haka, a haka za a binne ku. Kuka ce wa Allah me? Kuka ce labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak.
Kuka ce labbaik Allahumma labbaik, ya Allah, yau mun amsa kiranka, Allah mun amsa kiranka, Allah mun amsa kiranka. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Kuka ce ya Allah, na amsa kiranka, ina declaring, ina tabbatar maka na ɗau alkawari, la sharika laka, baka da abokin tarayya, baka da abokin tarayya, babu shirka, ba cancanta a haɗa ka da wani ba, ba boka, ba bokanci, ba tsubbu, ba ɗan tsubbu, ba mai bugun ƙasa, ba bugun ƙasa. Ya Allah, inda ina yi, yau na tabbatar maka gani na tuɓe na shiga kayan lahira, bani da kayan gida gaba ɗaya, iyalai da ‘ya'ya da dangi da kasuwanci da harkoki duk na basu. Na zo nan a miƙati in tabbatar maka la sharika laka, labbaika la sharika laka, innal hamda, dukkan godiya ya Allah, wan ni'imata, da duk ni'iman da kamun, laka, taka ce, daga gare ka ta fito, ba ta fito daga dabara ta ba, ba ni na bawa kaina ba, ba boka ba ne ya bani, ba ɗan tsubbu ba ne, ba sai da na sha jini ba ne, ba cultism ba ne, ba kashe ɗan adam ba ne. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, da dukkan mulki ya Allah, da dukkan mulki. Gwamnoni sun je sun faɗi haka, tawagar shugabannin ƙasa sun je sun faɗi haka, sanatoci sun je sun faɗi haka, ‘yan majalisa sun je sun faɗi haka, na jihohi da na ƙasa gaba ɗaya, ministoci sun tabbatar wa Allah a miƙati cewa mulki nashi ne, mulkin nan nashi ne. Wanda ya saba wannan alkawarin kana munafikan, da yi manzo Allah salsale ce daga alamomin munafiki idza wa'ada akhlafa, idza ahada ghadara, idan ya alkawari ya zo ya saba. Ka je ka yi wa Allah alkawari a waje mai tsarki, ya ɗan uwana musulmi, ka yi wannan alkawarin da zimman ko ka dawo ko ba kar ka dawo, saboda ka tuɓe kayan gida ka sa likkafani, kana ready Allah ya ɗauke ka a haka wanda baya shirka da shi, kuma ka yadda masa mulki nashi ne. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, ka daɗa cewa la sharika lak. Daga miƙatin Madina zuwa Makka kilomita 450 ne. Wannan kalman ita ce ake so alhaji ya maimaita, ya ɗaga murya da ita in namiji ne. Manzo Allah salsale ce babu wani tsiro ko bishiya ko ciyawa ko tsaunuka ko duwatsu ko tsakwanni ko tsuntsaye ko dabbobi ko ta halitta da iya inda muryan kan nan za ta riska face sai sun shaida, sun ba da shaida a kanka gobe kiyama. Mata ne za su jiyar da kansu. Haka ka faɗa daga nan inda ka fito har ka shiga Makka, ka yi ɗawafi, ka ƙara tabbatar wa Allah, sannan ka fita daga Makka. Kuma in za ka fita bayan ka ɗan zauna ka yi tamattu'i, ba za ka je Mina ba sai ka jaddada wa wannan Allah alkawarin nan, kuma ka daɗa wanka a Makka, ka daɗa aske gashi a jikinka, ka yanka farce, ka cire kayan gidan da ka sa bayan ka sauke umra, ka yi tamattu'i, ka daɗa mai da likkafanin nan. Duk wani movement da za ka yi daga Makka zuwa Mina, sai da ka daɗa maimaita Allah, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, la sharika lak, la sharika lak, la sharika lak. Shi za ka maimaita daga garin Makka har ka je Mina ka zauna. Iya zaman ka Mina abinda za ka yi ta maimaitawa, ka kwana a wajen a ƙungurumin daji, ƙungurumin daji nan Mina, haka Allah ya so a kwanta kaƙyar taburma, ka maimaita. Gobe da safe idan za a je Arfa, shi ma ba za ka taɓa barin Mina ba ka je wa Allah Arfa sai ka maimaita wannan alkawari. Da labbaika Allahumma labbaika za a je har Arfa, har Arfa, a yi tsayuwan Arfa, ka yi addu'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zikirin da ni Muhammadu na yi da annabawan da suka gabace ni gaba ɗayansu Arfa shine la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Shine ake yawan maimaitawa, in ji manzon Allah, a tsayuwan Arfa.
La ilaha illallah, babu abin bauta da gaskiya sai Allah, wahadahu, shi kaɗai, la sharika lahu, bashi da abokin tarayya, lahul mulku, dukkan mulki nashi ne, walhamdu, da godiya da yabawa, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, shi a bisa dukkan komai mai iko ne. Duk yinin arfan nan abinda za ka yi ta maimaita ba kayan addu'o'i kenan. Wanda arfan nan shine hajin ma gaba ɗaya. Amma wannan kalman ta la ilaha illallah, barranta daga shirka, barranta daga mushirkai, barranta daga duk wani hanyar da za ta kai ka ga shirka, ita ce za ka maimaita a yinin arfan nan rana tana dukan kanka. Sannan ka gangara Muzdalifa, nan ma ba a yadda ka bar Mina ba sai da labbaik Allahumma labbaik. Ka je ka kwana a fili babu shema. Washe gari ka yi harama, ka tasamma Mina ka je ka yi jifa, shi ma da labbaik Allahumma labbaik ake tafiya. Su kuma na gida fa da ba su je ba, mun san irin kabbarorin da muka yi ta yi a nan tun ranan jajuberin daren menene 1 ga watan Zulhijja. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Shi ma kabbaran ne muke ta yi na kaɗaita Allah, tsarkake Allah, kore abokin tarayya, kore wani kusa da Allah, kore duk wani wanda ake gani yana da iko irin na Allah, babu shi ne, ko ba za a yin ba, ba za a yin ba. Wannan su ne alƙawuran da muka yi ta maimaita wa Allah, mu da muke zaune a nan, da alhazanmu da suka je can suka yi kusan kwana 40 ko sama da haka, waɗansu ƙasa da haka, waɗanda suka je international kenan. Duka fa an je a tabbatar wa Allah ba shi da abokin tarayya, babu shirka. Masu neman mulki fa sun tabbatar wa Allah mulkin nan nashi ne. Laka wal mulk, mulkin nan naka ne ya Allah. Mulkin nan naka, in Allah ya nufe ka za ka yi, za ka yi, in ba za ka yi ba za ka yi ba. Ka je can ka faɗa wa Allah, to kar ka zawo nan ka haɗa gungun ‘yan banga, masu neman siyasa, masu neman mulki. A kai ka gun waɗansu a warware maka alkawarin da kai wa Allah, a nuna maka duk abin da kai a can bai yi ba, ga dabara a nan. To kada ku yadda wanda Allah ya zamanto granton shi, ka dawo nan a kai ka gun wani ƙazami ma malam wai shi zai baka mulki, a raba ka da imani, ka zo ka faɗi, ko ka tara mana ‘yan gungu, ‘yan banga, su yi ta cin zarafin al'umma suna ta sassare juna. Ittaqullaha tabaraka wa ta'ala. Kun tuna da irin wannan alkawarin ya alhazai, maza da mata? Kun tuna kun ɗau wannan daga miƙati har kuka gama haji? Eh, mazauna gida kun tuna kun yi wannan alkawarin daga 1 ga watan Zulhijja har ayyamu tashriq, har ranar Litinin bayan la'asar da aka gama salloli aka yi kabarbarin nan shikenan. Babu shakka duk duniyar musulmi sun yi wa Allah wannan alkawarin. Ku tuna da waɗannan alkawuran. Ina alhazanmu masu albarka da daraja da kima? Ku tuna alkawuran da kuka yi wa Allah lokacin da kuke ɗawafi, da alkhairin da kuka roƙa, Allah kawai kuka nufa a lokacin. Akwai kun yi alkawari za ku bar kaza da kaza da kaza marasa kyau, wanda Allah ya fi ni saninsu, shi ne ya san abin da kuka roƙa. Kun roƙe shi alkhairai, kuma ku yi alkawari za ku yi alkhairi iri kaza da kaza da kaza. Kun yi wa Allah alkawari a Ka'aba, a ɗawafi cewa za ku aikata alkhairi, za ku zamanto mutanen kirki, za ku nesanci sharri da ɓarna. Kun yi alkawari. Ku tuna abin da kuka faɗa wa Allah lokacin Safa da Marwa, da lokacin da kuka kwana a Mina, da alkawuran da kuka ƙulla tsakaninku da Allah, domin kai kaɗai ka tsaya ka ɗaga hannu a arfan nan. Wani macen yake koma cikin inuwa ko gindin bishiya ko jikin wani wata shema, wani ya tsaya a rana ya roƙi Allah. Ka tuna abin da ka roƙa na tsakaninka da Allah subhanahu wa ta'ala. Ku tuna ya ‘yan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, Ku tuna alƙawura da bakance da kuka ɗauka wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ku tuna abin da kuka faɗa wanda shine mafi alkhairin, mafi darajan halittun Allah suka faɗa, shine annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da sauran annabawa. Yau za ku komo sakamakon waɗannan alƙawuran da abin da kuka furta da abin da kuka yi, za ku dawo mana yau mu a yanda muke ganin ku ba ku da sakamako fa sai aljanna, a ƴan aljanna muke kallon ku. A yanda muke ganin ku ya ku alhazai, idan kuka dawo mana, wallahi tamkar wanda aka haife shi yanzu yake kuka a tsumman goyo. A haka fa wanda bai je haji ba irin kallon da yake muku kenan. Kuma Allah ne ya faɗa, manzo ne ya faɗa. Wa man asdaqu minallahi qilan wa man asdaqu minallahi hadithan. As-sadiqul masduq, annabi sallallahu alaihi wasallam su suka faɗi haka. Saboda haka mu a wajen mu fa tsab kuke, kun tuɓe rigar zunubai da saɓo da aika-aika da ƙazanta da datti da dauɗa ta shirka da ta bidi'a. Yau gaba ɗaya yau kun zamanto sababbi dal a wajenmu, haka muke muku kallo. Da wani yana dawa ya mutu, mu a ganin mu kai tsaye ɗan aljanna ne. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya haji bai saba wa Allah ba zai da kamar yanda ka bai da sakamako sai aljanna. Mu kuma alhamdulillahi zunuban shekara 2 aka kankare mana, alhamdulillahi mun gode. Insha Allahu Allah ya hore kuma a je hajin mu ma mu samu irin abin da kuka samu. Allah Ubangiji ya yassare. To yau a wajenmu duk alhajin da ya dawo fa a tsaftace ya dawo, lafiyayye garau gau a leda. Saboda haka wato muna begenku, muna shauƙin ganinku. Ba'uttum wa lam yab'ud anil qalbi dhikrukum, gashi nesa da mu kuke, amma wallahi a zuciyarmu kullum muna tare. Wa ghibtum, kun ɓace, amma wa antum fil fuadi huduru, kullum muna ambatonku akan harasanmu. Allah Ubangiji ya dawo mana da ku lafiya. Addu'o'in da kuka mana, kuka yi wa ƙasanmu Najeriya mai albarka, kuka yi wa jihohinmu, kuka yi wa ƙauyukanmu, kuka yi wa shugabanninmu da matasanmu da al'umman musulminmu, Allah Ubangiji ya amsa, kuma Allah ya muku irin abin da kuka roƙa mana na alkhairi, ya kare ku da ga abin da kuke tsoronsa, irin wanda kuke ji mana tsoro kuka roƙan mana, Allah ya kare mu daga gare shi. Ya alhazanmu masu albarka da daraja da kima, ya ‘yan uwa da ba su yi haji ba, to kada ku yadda fa ku dawo ku warware abin da kuka ɗauka tsakaninku da Allah. Alkhairin da aka samu nan, kar a zo a watsar da shi, kar a zo a yi wa Allah butulci, a mance da alkawarin da aka yi can bayan wata ɗaya ko watanni, a mance, a koma aika-aika, a koma ta'asa, a koma gidan saɓo. Wataƙila wani daga bayan ya aikata shi fa sai Allah ya karɓi rayuwarsa. Kada ku yadda wannan doguwar tafiyan da kuka yi, da wannan dukiya mai ɗimbin yawa da kuka kashe, kada ku sanya shi ya zamanto a banza, ya tafi a banza babu riba. Kada ku yadda ku kasance haka. Ku tuna, shaiɗan yana nan, shaiɗan yana nan, saboda kun je kun jefe shi, kun jefe shi da tsakwanni 49. Ranan jamra, ranan sallah, kun jefe shaiɗan jamratul aqaba da tsakwanni 7. Kwana 3 da suka biyo baya, bakwai bakwai sau ɗaya, ai sau uku, 21. Ya samu waɗancan 7 ɗin 28. A sake kuma bakwai bakwai sau uku, 21. Ya tarar da waɗancan an samu 50, an samu 40 nike ji, 49 ga waɗanda suka yi gaggawan barin Mina, ga waɗanda suka daɗa kwana sun jefe kuma 21, kaga sun jefe tsakwanni 70. Mu ɗauka 49 shine majority. Ka je ka jefi shaiɗan da tsakwanni 49 ka ji mai.
In fa ka dawo sai ya rama, sai dai ka tsaya tsayuwan daka ka nemi taimakon Allah. Ramawan shine ya mantar da kai duk abin da ka yi a can, ya ƙara zayyana maka, ya ƙawata maka saɓo, ya ƙawata maka munanan ayyuka, ya ƙawata maka dogaro da wani ba Allah ba, ya mantar da kai labbaik Allahumma labbaik, ya mantar da kai la sharika laka labbaik, ya mantar da kai innal hamda wan ni'mata laka, ya mantar da kai, ya mantar da kai cewa wal mulk, mulki na Allah ne, ya mantar da kai wannan gaba ɗaya, ya mantar da kai su, ya zo ya jona ka da wani Allah. Wannan mutum ya yi asara, ya yi asaran tafiya kawai. Dan suna cewa ka je haji amma hajijiya kai. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Mu ma da muka ambaci Allah nan, to kada mu yadda shaiɗan ya ribace mu. Mu haɗu gaba ɗaya, mu riƙe alƙawarin da muka yi da Allah, Allah maɗaukacin sarki zai biya mana buƙata. Ya ’yan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, babu shakka aikin haji bai da sakamako sai aljanna. Shi zai kai ka aljanna nan take. Amma mu sani ya Alhaji, idan ka je kai aikin haji ka dawo, shi kenan babu wani aiki da zai kai ka aljanna? Ko kuma kai da baka taɓa zuwa aikin hajin ba, shin ba aikin da kai ma za ka yi ya kai ka aljannan sai haji? Idan haji ne shi kaɗai to baka je ba, so ba wata hanya ta shiga aljanna kenan? A'a, akwai ayyuka da sabuba masu yawa da suke kai mutum aljanna. Aiki shiga aljanna bai taƙaita akan haji kawai ba, bai taƙaita akan salloli kawai ba. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa, laisal birra, shi imani ba shi ba ne an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib, ka tashi ka fuskanci gabas, ka yi sallah, ka yi nafulfilu, in ka gama shi kenan. Allah ya ce imani bai taƙaita akan wannan ba. Ya ce walakinnal birra man amana billah, ka yi imani da Allah shi kaɗai, da uluhiyarsa, rububiyarsa, sunayensa da sifofinsa, ka yadda shi kaɗai ne tilo makaɗaici abun kaɗaita wanda babu wani sai shi. Ka yi imani da ranar tashin alkiyama, ka yi imani da mala'iku, ka yi imani da abun da ya zo cikin ƙur'anin nan, ka halatta abin da ya halatta maka, ka haramta kanka abin da ya haramta maka. Ka yadda shi ne alƙalinka, shi ne wanda makomanka ga duk abin da ya taso maka. Ka yadda da annabawa cikinsu, ka yi aiki da abin da ya tabbata ga Annabi Muhammad, shi ka tarar da zamaninsa. Ka bar abin da bai yi ba, bai ce a yi ba, ka bar shi. Sannan wa atal mala ala hubbihi, ka ɗauko dukiya cikin son ranka, cikin jin daɗi da walwala ba tare da takura ba a zuciyarka, ka ba ma zawil qurba, ka riƙa taimaka wa ‘yan uwanka na jini, kamar yadda ya ce wa ati zal qurba haqqahu wal yatama, a ɗebo a kula da marayu, shi ma abin da ne zai kai ka aljanna. Wal masakin, da miskinai, wabni sabil, da matafiyan da guzirinsu ya yanke musu, wasa'ilina, da masu roƙo, wa fin riƙabi, da waɗanda suke kulle a yanzu. Wani ɗan abin nan kai za a biya maza a sako su, wani 25,000, wani 50, yana nan an yanka mai shekara 2, yana da yara, yana da iyalai. Da za ka ba da shekara 50,000, 40, 30, 20 yanzu, sai ka fidda mutane daga prison ɗin. Wallahi sai ka fidda su. Irin mata masu zama a nan da ƙananan yara da suke ce marayu ne, a'a, waɗansu ba marayu ba ne, an riƙe iyayen ne a nan. Da za ka je sos ɗin can ɗin ka fidda shi, ba za ka sake ganin su a nan ba, ba za ka sake ganin su ba. Wannan duk ayyuka ne masu kai mutum aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Abu Huraira ta Allah ƙara yadda a gare shi da ya ruwaito mana, ya ce kai man naffasa an mu'minin kurbatan min kurabi duniya, duk wanda ya yayi wa musulmi Wata damuwa daga cikin damuwowin rayuwan duniyan nan. Naffatha Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama. Shi Allah idan ya tashi warware maka naka damuwar, to na gobe kiyama zai warware maka. Damuwar mutum a gobe kiyama a ce aljanna bata samu ba. Damuwar mutum a gobe kiyama a ce mizanin shi bai ɗaga ba, scaling shi. Damuwar mutum a gobe kiyama a ce zai tsallake siraɗi ko a'a. Shine babban damuwa, babban damuwa. To Allah a ranan zai warware maka damuwan tsallake siraɗi ko mizaninka ko scalinka bai ɗaga ba, ko damuwanka na rashin shiga aljanna. A ranan Allah zai ce ga damuwan da ka warware ma wani bawa na a duniya, kai ma wannan damuwa da kunci da ka shiga yau, na warware ta yadda ka warware ma wancan. Wa ana arhamur rahimin, ni ne mafi tausayin masu tausayin bayi, in ji Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man yassara ala mu'sirin. Yanzu damuwan wani wallahi asibiti yana nan yana kwanci. Damuwan wani yanzu haka an fidda kayan shi daga gidan haya yanzu ɗin nan, kuma ga ruwan sama yana zuwa, ko bai san inda zai je ba, kuma an fidda. An sa dillalai sun cire kwano, sun cire window, sun cire ƙofa. Yanzu haka wani damuwan shi, baƙin cikin shi da damuwan shi, shi da iyalansa kenan. Wani yanzu asibiti ne kawai, jini ne ko ruwa ko abin nan. Ka je asibitoci za ka ga idon wani yana son ya ga irin ka kaje. Za ka ga daga sign ɗin idon shi yana cewa malam taimaka mun ka ƙwace ni mana, taimaka mun. A riƙa leƙa waɗannan wuraren. Wani damuwan shi kenan. Zo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wanda ya sauƙaƙa wa al'umma abin da ya tsanani, Allah zai sauƙaƙa masa tsanani irin na gobe kiyama. Allah zai sauƙaƙa masa da yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Manzo Allah ya ce kai, Allah yana cikin taimakon duk bawan da yake taimakawa al'umma, Allah yana cikin taimaka masa. Kun ga daga wannan hadisin da ayoyin nan sun tattaro mana taimakawa marayu. Manzo Allah ya ce mai taimakawa marayarsa ko na wani ko nashi na jini, ni da shi a gobe kiyama tazaranmu da tsiranmu kamar waɗannan yatsun. Sai ya nuna ‘yar tsakiya da ‘yar manuniya, yanda ‘yar tsakiya kawai ta gota ɗan manuniya, haka tsiranku tare da manzo Allah aljanna. Ka san ko ba waje ƙarami za ka zauna ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na biyu ya ce wanda ya ɗauki ɗawainiya da hidima wa mace da mijinta ya mutu, al'armalatu wanda take fama da marayu, ko miji ya mutu ba ta da kowa, sai ta yi kitso ba ta taɓa iya kitso ba, ta koya dole. Wata sai ta yi daka ba ta taɓa daka ba, sai ta koya. Sai ta yi wankau, wanke kaya ba ta ma iya ba, da cook ne, da mai aiki ne ke musu. Yau condition da yanayi ya sa yau iza za ta yi wanki. Wata sai ta yi gidaje 10 wai don abin da za ta samu ya yi kauri. Suna nan suna yawo. Ga suna. Subhanallah. Wasu sai sun fito nan sun nemi sharan titin nan ma kawai ba su samu ba. To wanda yake ma irin waɗannan hidima in ji manzon Allah. Kaman mutum ne mujahidi da ya yi ɗamara ya fita jihadi, ya yi iya watannin da zai ya dawo, to shi ne kwatankwacin ladan da za a ba mai yi ma irin waɗannan matan hidima. Kai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce, kaman mutumin ne ya kabbarta sallah yana nafila, wanda bai taɓa bari ba har ranar da Allah ya ɗauki ransa, kuma ya ɗau azumin da bai taɓa aje ba har ranar da Allah ya ɗauki ransa, shine kwatankwacin ladan da za a ba ma mutumin da yake ma wata mace da mijinta ya mutu ya batta da ‘ya'ya da hidima, yake mata ɗawainiya gwargwado, gwargwado. Na uku, wanda Allah ya ba shi ‘ya'yan mata guda biyu kawai, ‘ya'yan da ka haifa ne ‘ya'ya mata, ko ‘ya'yan ƙaninka ne da ya rasu, ko ‘ya'yan yayanka ne, ko ƙannanka mata ne ka ɗauko ka riƙe su. Manzo Allah ce ka kula da mutuncinsu da lafiyansu da iliminsu da hidimansu, har suka yi aure ba su lalace ba, ba su samu alaƙa ta banza da wani namiji ba. Manzo Allah salsale ce wallahi sai sun zamanto garkuwa a gare ka ga wutan jahannama. Ji manzon Allah salsala. Wani ya tashi ya ce ya Rasulullah mai uku fa, ya ce hadda mai uku. Wani kuma ɗaya ne da shi, ya Rasulullah mai ya ɗaya fa, ya ce hadda mai ya ɗaya. Saboda ma hidima ma ya mace da sa ido a kanta da kulawa da ita ya fi wahala akan ɗa namiji. Ya fi wahala. Shi zai tsefe kai ya yi kun kai ya tafi, ya yi babin ya tafi. Ita kuma sai ka ce koma ki ɗau ɗan kwali, koma ki sa hijabi, koma ki yi kaza, koma ki yi kaza. Wannan zai sa shed ya fita kai ce ke koma ki sa jilbabi har ƙasa. Haka za ka tara. Baba na kitso, baba na lalle, foda ta ta ƙare, fankeke na ya ƙare, gazal ya ƙare, jagira ya ƙare, jambaki ya ƙare, baba na al'ada, kullum sai ka sayi fakiti-fakiti na waɗannan abubuwa na taron jinin al'ada. Pat, kullum sai ka saya. Wata wata kwana 6 take a wata, in su biyu ne kwana 12, duk wata sai ka nemi wannan ka tanada. Za a je lalle, za a je kaza. Ɗa namiji ina ruwanka da wannan? Ya ce baba foda, ya ce lafiya na fesawa kyankyasai ne a ɗaki ko na me? Ba matsala ba ne shi. Waɗancan akan wannan ɗan abun adon nan sai mutum ya rena kanshi wani sa'i. Rashin shi ɗin ya sa wani ya ruɗe ta ya je ya bata. Daga nan an kulla alaƙa. Shi yasa ɗawainiyanta Allah ya sanya aljanna nan take ga masu kula da ‘ya'yansu mata. Ina aka baro yi wa iyaye biyayya, wanda manzo Allah ce wallahi wallahi duk mai saba wa iyayensa, bari na bari kai ba zan bari ba zan bari ba kai ba zan yi ba, sai ya shiga wuta. La yadkhulul jannata aqul liwalidai. Komin azuminka, komin sallan darenka, komin sadakanka, wallahi in iyayenka sun gitta maka itace kara ka tsallaka, matukan ba sabon Allah ba ne, ba za ka je aljanna ba. Annabi ne ya faɗa. To duk inda Allah ya faɗi haƙƙinsa na a kaɗaita shi sai ya ce wa bil walidaini ihsana. Wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsanan. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsanan. Iyaye su ne na biyu, su ne dalilin zuwanka duniyan nan. Su maka komai kana ya jariri, ka girma su ce bari ka ce ba zan bari ba har da tsaki. La mutum ba zai gama lafiya ba. Hidima wa iyaye, girmama su, daraja su, kyautata musu, hanya ce da za ta kai mutum aljanna yanzu. Sada zumunci fa, ka kai ma wannan ziyara ko ka buga mai waya, abin da ya sauƙaƙa dai a wannan hali da muke. Lokacin da ake yalwa, sai Allah ya janye waya, bai kawo ma waya ba, kuɗin mota yanzu yanzu ka je ziyara ka dawo. Da abun ya yi tsanani fa, hawan mota fa, sai Allah ya kawo waya. Yanzu hai ka kai ziyara Lagos, ka je Sokoto, ka koma Borno, ka koma duk a waya har Saudiya hai ka je ka dawo. Inna ma'al usri, duk lokacin da abu ya tsananta sai Allah ya kawo sauƙi, baka da right ka ce wai baka sada zumunci, baka da shi. Lokacin da abun ya tsananta da abun yake da sauƙi da sauƙi da sauƙi ba waya, sai ka je nan ka je nan cikin walwala yanzu yanzu. Da abu ya yi tsanani fa sai Allah ka waya, inna ma'al usri, sai ya kawo yusran, waya sauƙi. Yanzu ba sai ka buga wani tsohon ka ma ka sa shi a menene video call, duk jikokinka su ga, ‘ya'yanka duk su ga kakansu, su ga mahaifinsu, ka gan su ga mama ga kaza, duk su gani. Kai ma ka tura musu su gani yanzu. Baka da right ka ce wai akwai wani kuncin da Allah ya da bai kawo saukin shi ba. Rika sada zumunci. Manzo Allah ya ce wanda yake so ya daɗe, Allah wato ya sa rayuwarka ta daɗe, arzikinka kuma ka daɗe kana mora, ka riƙa sada zumunci. Ba sai ka je ba, ka yi waya, ɗan aika wani abu na goro, ɗan aika, ɗan aika transfer. Duk gashi na Allah ya kawo su, a waya fa sai ka aika, a waya sai ka aika.
Da in ka ba ma wani sai ya ci kuɗin a hanya, ya ce na isarwa goggo, ashe sam. To yau kai da an tura sai a cire yanzu yanzu. Inna ma'al usri yusran. Ya ’yan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, mu ji tsoron Allah maɗaukakin sarki, mu riƙe alƙawura, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kada mu yadda fa mutuwa ta same mu face muna masu miƙa wuya ga Allah, muna masu imani da Allah. Mu riƙe alƙawura, mu riƙe ibada. In mun yi ta kar mu lalata ta, in mun yi abu mai kyau kar mu yaɓa datti da ƙazanta a kai. Kullum wa atbi'il sayyi'atal hasanata, mummuna ne ake ɗora mai kyau a kai, har Allah Ubangiji ya sa mu gama, Allah Ubangiji ya karɓa mana, Allah ya ƙara wa rayuwar mu albarka, Allah ya sa mu gama da duniyan nan lafiya, Allah Ubangiji ya dawo mana da alhazan mu lafiya, Allah ya karɓi hajjin su, Allah Ubangiji ya jiƙan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, iyaye da kakanni da magabata da masoya gaba ɗaya, ‘ya'ya da aka haifa da waɗanda za a haifa, Allah musu albarka, matasanmu maza da mata Allah seta mana su ala siratin mustaqim. Allah tsare su daga karkata, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kada su karkata zuwa ga wanda Allah ke fushi da su ko ga batattu. Allah Ubangiji ya samu gama da duniya lafiya. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Qumu ila salatikum yarhamukumullahu ta'ala.